Gari ya waye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mu ne muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin dukkan shirye-shiryenmu da muka shirya domin kawo muku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da Juma'a, Juma'a to Karim. Mo, barkanka da shigowa.
To Karim din ma, larabcin ma shi ma ya akwai lower grade da upper grade.
A no, ka san ana fantasizing ɗin shi ne ai.
Ke ma larabcin kina kan saba?
Ban gane haka. Mo fa ka tsoratar ni, ba na son faɗa abin da ka gaya min a bayan fage, amma gaskiya ka san da abin da aka ce kuɗi ba na wasa da shi.
Eh, alert aka mata, na ce bankin su baya kan saba.
Muhammadu, barkanka da shigowa.
Lafiya kalau.
Yaya gida?
Barka dai, lafiya alhamdulillah.
Muhammadu, a gurguje, how do you intend to spend your weekend? Kaga mun shiga
Ah, wow. Kin kawo min wata tambaya, bari mu gani.
Wani shirye-shirye kake da shi? Akwai wani taro da kake ƙoƙarin zuwa?
Eh, to gaskiya wannan weekend din na hutu ne. Dalili shine I want to come back a bit stronger sati mai zuwa, saboda ɗaya daga cikin satintukan da na ɗan yi gumurzu sosai.
Very strong.
Mun yi wani Eh, mun yi wani taro sosai and kuma I was at the heart of it.
An yi ups and down.
Muna abin nan sosai, na yi ayyuka da yawa, kusan wani lokaci bana komawa gida sai 11 ko kusan 12 dare.
Ayyuka.
So wannan weekend din ina so ne amfani da shi na huta, so amsa bata da wahala.
Eh, gaskiya ba ta da wahala.
Eh.
Ni kuma gaskiya akwai event. Ya za apart from in ce events, ya zan yi saka shi a plural but in a Hausa form?
Shagulgula kenan.
Shagulgula.
Eh.
Amma fa ba na bukukuwa ba ne ba fa. Like I will go and akwai wasu abubuwan da nake son je in koya.
Na menene?
Akwai wani abu da nake son je in koya, it's just for 48 hours.
Amma dai mind you, Mind you, dai alert ɗin nan bai gama shi ba.
Wani skills ne. Mo, ka daina tsoratar da ni. Wani skill nake jin son je in koya, amma na 48 hours ne.
To.
Eh, that is 2 days, ka gani? Nake son je in koyi wannan skills din. So ga mi wanda yake zaune a gida yana ganin kamar wannan weekend din ba abin da zai yi. Ka tashi ko akan YouTube din ne zaka iya koyan wani abu. Tailoring ne, wani abu ne dai, just something new to add up, ka gane?
Sure.
Koyi wani abu dai, don't just sit just like that. Ka gane? Shine kawai shawarar nake son ba mutane, because zaka ga mutane ana cewa weekend ya riga ya zo. For now fa gaskiya duk da ana son a yi hutu din, ka gane, but then you still go out, you need to go out to learn one or two things to add up to your CV of life. Gaskiya.
Wani yanayi muke ciki ne da kin gane kusan ya zama dole ka yi abin da ake cewa kai diversifying. A gurin taron nan da muke abin na yi magana da wani abokina, sai nake nuna masa yadda nake sha'awar wani professor guda da na sani, da yadda kullum za ka ga tunaninsa tunani ne na a'a, ya za a yi a buɗe ƙofar samu. Sai ke ce mun, kaga wani gashi malami ne na kimiyya da amma kai za ka yi mamaki cewa ka san cewa yana noma, kaga adadin kuɗin da yake ce yana iya sa maka miliyan 5 ya samu 10 ko 7 ko waye a noma, yana kaza yana kaza. So da ya min lissafi yadda tsarin rayuwarsa yake, so sai na zama na gane cewa okay, mutum kamar wannan da na ga tunani za ka ga ya buɗe wancan ƙofar, ya buɗe wannan ƙofar, kuma ba wai baya samu ba ne, yana da babban mukami, yana da abubuwa da yawa yake, amma za ka ga bai haƙura ba.
Duk bai mining ɗin wannan ba, ya ci gaba da nema.
Za ka ga Wato asalin waɗanda suke samun kuɗin sun fi ƙin haƙura da neman kuɗin. Wanda ba su da shi ɗin sun fi haƙura su zauna suna jiran sai wani dama, wata dama ta zo. Zan baki misali, misali kamar a ce mutum aikin lebura yake yi, sai ga shine ba zai fita ya ce bari ya canza yau idan ba a kira shi aikin gini ba ko wani abu, bari ya ce bari in gwada yi wani abu, sai ya ringa jira kawai, ai shi in ba a kira shi ba shikenan.
Babbar dama ma suke batira ma. Me next zan iya yi?
Before you know it sai ya fara jin haushin cewa abokan aikinsa wani ma ya gayyace shi zuwa kaza.
Kuma abin da zai baka mamaki, mostly the learned ones da wanda suka ga kamar sun yi dan karatu din, akwai dan certificate ɗin nan, ana ƙoƙarin ana cewa ai ba zan iya teaching ba. Zan manta ba, akwai wani bawan Allah kusan kullum na zo wuce da Allah noma a taimaka min arewa wannan, ina son zan yi aiki, ina da kaza kaza. Sai na ce malam, rana kawai sai na buɗe mishi, kusan kullum sai na ga ce mishi ba a fara ɗauka ba, idan an fara ma za a gani. Amma daga baya kawai na buɗe mishi na ce mishi da Allah ji ka koyi wani skills, ka je kai ma ka dogara da kanka. Mamadu, ba tare da bata lokaci ba, da fatan da an ɗauki shawarwarin da muka ɗauka kuma za a yi amfani da su. Da wannan za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na fagen wasanni. Mu yau kuma ko ina aka dosa, masu kallo mu ku biyu mu.
Masu kallo, barkanmu da shigowa Fagen wasanni inda aka saba muhawara tsakanin magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar nahiyar Turai a wannan dandali. Kuma a yau muna tare da 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Tukur Abdullahi Panshekara, TK mai waya a daɗin kowa, da kuma Ibrahim London Boy daga ɓangaren Arsenal. Bayan can darasin da suka yi kwanakin baya ci 2-2, abubuwa da dama sun biyo baya na ganin cewa wasu suna zargin alƙalin wasa, wasu suna cewa manya-manyan 'yan wasan Arsenal, ko kuma ce babban ɗan wasan Arsenal Captain Odegaard baya nan, su ma Man City sun ce ai KDB bai buga wannan wasa ba. Za a fafata tsakanin wayannan magoya baya, ni kuma nawa kallo ne kawai. TK, an tashi lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Wai da zan ce an ganka kamar kana wasu 'yan addu'o'i kafin ka shigo. Ka san an ce kai ya sayi Man City ne.
Eh, a gaskiya.
London Boy, wai da gaske ne an bi ta kanku, an ce kamar an dan bi ta kanku alƙalin wasa, kuma an yi wato kacibus. Shi Michael Oliver shi ya yi busa kakar da ta gabata inda aka yi can jaras ɗin da tsakanin ku da Man City, aka ƙi sallamar Kovacic, sai gashi kun yi wato 2-2 da Man City a Etihad, amma kuma da mutum 10. Me za ka ce?
To abin jiya ne zai dawo. Abin da yasa na ce abin jiya ne zai dawo, shekarar da ta gabata a gidansu muka zo muka ɗauki kunnen doki, da kuma aka je gidanmu muka lallasa su, muka nuna musu ba su san ƙwallo ba, su iya ƙwallo ba, ba su ma iya taka ƙwallo ba. Ka san idan aka zo aka ce ana magana ta ƙwallo tiki taka, ka sarrafa ƙwallo, ka zira ta, ka taka leda, to idan aka zo magana Arsenal ta riga ta ƙare. Mikel Oliver ya riga ya yi abin da ya yi wanda duniya suka shaida cewa Mikel Oliver shine ummul aba'isin samun wannan draw da aka yi 2-2. Kuma Manchester City idan inda ka san wani ranar wani biki babba a duniya da suka tashi 2-2, sun fi kowa murna a cikin Etihad. Wani abu ne da yake alakanta cewa Mikel Oliver ya taimaka wa Manchester City. Kuma kowane alkalin wasa a Ingila, ka san an waye harka ƙwallon ƙafa a Ingila, yana da ƙungiyar da yake goyon baya. Kuma ana nuna cewa shi Mikel Oliver, a to gaban nan faɗa, to gaban nan faɗa mana, ba abin da yasa, to ka bari ka ji, bari ka ji, bari ka ji, bari in sauka. Mikel Oliver tun da yake da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bai taɓa bawa wani daga cikin 'yan Manchester City jan kati ba tun da yake alƙalancinsa.
To ai akwai akwai abin da
Kuma Mikel Oliver gaba ɗaya a tarihin rayuwarsa sau 11 ya taɓa bawa 'yan Manchester City katin gargaɗi, yellow card. Kuma Mikel Oliver nan da kake ji kake gani, mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, yanda ake ta magana akai, ya
ɗauke shi. Ai zargi ne wannan.
Ba da komai ba. Alƙalma nan ne naga kamar
To alƙalma ne ya duba mana, to ya duba ya gani mana.
aka Bari ka ji, bari ma bayani. Shi Mikel Oliver da kake gani, mu ko da alƙalin wasa ko babu alƙalin wasa, ƙungiyar Manchester City za ta iya buga ƙwallo da kowace irin ƙungiya a duniya. Saboda daga ranar da aka sa ma date cewa za ka buga wasa da Man City, to kowa ya daina bacci yadda ya kamata, daga shi kansa mai horarwa ku zuwa 'yan wasan ku, saboda zaka ke tuna cewa zaka je Etihad. Etihad abin da ake nufi da Hausa mayanka. Kowa ya riga da a zo a samu nasara akan ƙungiyar Manchester City.
To saurare ni ka ji wani abu Tsaya, bari ma an tattaro maka tarihin gaba ɗaya. Wasannin da aka fafata, Arsenal sun samu nasara akan Manchester City sau 100 100.
Ai kun ana magana sai koma tarihi.
Tsaya mana, to babu tarihi, tarihi ƙarya ne. Sau 100 na samu nasara akan ka, ka samu nasara akai na sau 64.
Ana magana akan abin da yake faruwa ne yanzu.
Ba da kuma saboda wannan yan karawa da
To ai wa ma yake magana in ana zancen kofi?
Ai ba ɗauki kofi a hannunka ba shekarar da ta gabata.
To wannan kofin ban
Na ɗauka ko ban ɗauka ba?
Da Arsenal da Manchester United, Man City suna taimaka musu ne, suna ɗan bar musu wani gurbi da za su dan matso. Yanzu kamar yan uwanku yan Manchester, ba dan mun taimaka musu last season, Manchester United mun taimaka musu sun ɗauki wancan kofi, da ba su buga gasar zakar nahiyar Turai ba. Saboda haka su kansu Arsenal, bari in gaya ma wani abu, wasan nan da aka fito kamar wanda wani fushi suka fito, su gani suke yi kamar za su buga final na Champions League ne, shi yasa suna zuwa suka fara dukan yan wasa. A tete yana fushi, yana ganin cewa duk sanda muka haɗu kwamushe su muke yi.
Kusan Liverpool Okay.
magana Manchester.
To ai yanzu ne abin tsoro.
Ai
ma Arsenal ne abin tsoro.
Arsenal ma ba abin tsoro bane.
Me yasa jiya Guardiola ana cikin wannan wasan ruwa ɗari ta kama shi, ya je ya ɗauko rigar sanyi? Wani irin yayyafi? Ya ɗauko rigar sanyi ya yafa.
Mu kan
ya je ya daki kujera saboda tsabar ya
Mukan yi zazzaɓi a gidan kallo idan matsala ta faru.
Wahala ce kenan. Ka sha wahala.
Abin da nake so ka gane, London Boy, ita Arsenal da kake gani wani tim ne da mu Manchester City muke ƙoƙari domin mu ga mun taimakawa Arteta a matsayinsa na dan Spain, abokin Guardiola kuma yaransa. An ba ku zancen ku domin team ya samu improvement. An ba Gabriel Jesus domin team ya samu improvement.
Kyauta aka bayar? Kyauta aka bayar?
An ba
Sannan yana amfani da tactics ɗin da ya koya gurin Guardiola, yana zuwa yana yi duk wannan, duk inda za mu buga wasa da su, irin salon da Guardiola yake yi shi yake yi.
Yanzu duk Yanzu duk wannan kewaye kewayen da
Yanzu fatanmu nan gaba, London Boy, fatanmu nan gaba, A dawo wasan da za a Emirates, a kallo a ce a lokacin Odegaard ya dawo, Kevin De Bruyne ya dawo, Rodri ya dawo, Mikel Merino ne sunan ɗaya Shi ma Waye kuma baya nan?
Mikel Merino. Kana faɗa kaga gaban sa ya faɗi. Ya ka tsorata.
Wai ba ma son ƙorafi Waye ba ma son ƙorafi, waye kuma baya nan a naku wanda kuke
Ai ya tsorata ne.
Ni na fi son a buga da kowa
so?
Ai Arsenal idan za a yi wasa ba a magana cewa da wane ko babu wane.
ba red card.
Ai Arsenal gidan bankashi ne. Yanzu Arsenal sun fita away wasanni na waje wasa guda 12 ba su yi rashin nasara ba. Lokacin da na shiga gidansu wancan karama ban yi rashin nasara ba. Aka zo wannan karama ban yi rashin nasara ba. Abinda na yi abinda na yi tsaya mana.
Mutanen da suke son su ɗauki kofi sun kasa ɗaukan kofi kuma suna magana ban yi nasara
Abinda na yi da
Za mu iya daina muku uzuri idan kuka kare wannan kaka ba ku ci ba ku lashe ku gasar nan ba.
ba. Ban yi rashin nasara ba. Ai ko sai dai ko a yi musu dariya dan ba za su ɗauki
Ai bari ka ji wani abu guda ɗaya. Bari ka ji wani abu guda ɗaya wanda na san ba zai maka daɗi in na faɗa ba. Kafin a kammala wasa da wasanni guda uku na gasar Premier, mako na 35, kofi ya zama na Arsenal. Kurun kwas, magana ta ƙare.
Eh, za a yi wannan mafarkin.
Wani irin mafarki?
An ce
Magana
Za a yi wannan mafarkin.
akwai ku da baransu a bottlers ake ce muku.
Barka ji, Muhammad.
Ai
Akwai wani wuri da na ga rubuta wai bottlers versus oil money.
Kana ji?
Ka san su oil money ko kuma ku ne bottlers?
Muhammad, Muhammad, mu fa barka ji, dan wasan da muke da shi.
A
Mutane yanzu suna tunanin ma cewa ya kamata a tsaya a binciki Manchester City, anya halan mutum ne ko robot, saboda bala'in cin ƙwallon.
To ya zo wajen da zan yi
Babu wani
Ai sun yi kankan kan da Ronaldo kusan abu iri ɗaya suka yi. Akwai Ronaldo, ai A wasa kusan nawa ne?
To yanzu yana ɗan shekara 20 da wani abu. Yana ɗan shekara 20 da wani abu ya zo ya ci ƙwallayen da a tarihi ba a taɓa samun ɗan wannan shekarun da ya ci wannan abun ba. Ina gaya ma yanzu nan gaba sai dai ya zama cewa in baka manta ba, akwai ta rana da muka sharhi a nan da Kamal S Alƙali na mai Manchester United da suka zo suka yi ɗan dubur-dubur ɗinsu yawa ya ce Jani Talau.
Wanda ya ce masa Jani Talau ya kira.
To ina ta neman Kamal zan mai masa da martani akan wannan abun. Yanzu a wasanni guda biyar da aka buga, Haaland sai dai a ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta kaza tana da ƙwallo kaza, a ce Haaland yana da ƙwallo kaza.
Yanzu ba magana ake ta ɗan wasa guda ɗaya ba.
Kana nufin Haaland ya fi Arsenal yawan ƙwallaye.
To wa ake magana?
A'a, Ana maka magana yanzu ba a yin la'akari da ɗan wasa guda ɗaya a ƙungiya.
Arsenal nawa magana club 19 na gasar Premier ne.
Idan dai ka ce dallai da ɗan wasa ɗaya za ka yi, to ba ƙungiya ba ce. Kuma yanzu ka zo wajen ma da ya kamata in yi magana. Tun da Muhammad bai maka tambayar ba, ana cajin Manchester City da laifuka guda 115.
Ba shi hannu saboda nan gaba zai ansa maka wannan tambayar.
Za ka amsa dai.
To ai ka gano wani abu.
Lokacin ka ya ƙara, ku yi musabaha da yanzu.
Tsoro kake ji?
A, gashi, gashi.
Ai, ka tsoro kake ji. Ka ji wuta, ka ji wuta.
Duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, inda aka ɗan yi muhawara tsakanin magoyin bayan Manchester City Tukur Abdullahi Fanshekara Tiki mai waya a daɗin kowa da kuma Ibrahim London Boy, ɗaya daga cikin shahararrun magoya bayan Arsenal a birnin Kano. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A tara mako mai zuwa domin jin suwa za mu kasance tare da su a wannan teburi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai ɗora.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga shirin nan na fagen wasanni. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da mu, duk da dai an cuci Arsenal. Gaskiya ban ji daɗin jan katin da aka basu Ni ban ji daɗi ba.
Kin yadda ne fa ba a face an cuce su ba. Ba a face an cuce su ba, amma dai duniyar ƙwallon ƙafa tana ganin cewa kamar ana ɗan yin ba daidai ba ga wasu. Ni nakan zama na gaya musu cewa ni ɗan kallo ne, amma dai wani abun kamar sabon hukunci ne. Su ma ana mamaki a Arsenal ɗin a ce an muku hukunci makamancin wannan, an korar muku Declan shinkafa, a kin san Declan Rice, an kori Declan shinkafa a wani wasa da laifi makamancin wannan saboda ya yi harbar mati, sannan kuma a zo a ce shi ma Trossard ya sake irin wannan a wasan Man City. To amma na ganin cewa kusan a dukkanin wasannin an ce wani lokaci wasu su ma wa'ancan 'yan wasan su sun yi laifi mai kamar wannan, ba a ba su kati ba. So abu ne dai da kamar ba a Najeriyanci kaɗai da muke zargin alƙalan wasa ba, su ma a Turai din ana zargin alƙalan wasa irin nasu, kamar shi wannan shi alƙalin wasan wannan shi particularly ana zargin shi da cewa wani lokaci kamar baya son bawa Manchester City abubuwan da suka shafi kati ko wani abu makamancin wannan. Dai tunanin wasu ne gaskiya da dama wanda suke biyo wasanni.
To kuma Allah sa dai mu dace, amma akwai abin da nake son faɗa, amma dai da lokaci ya ɗaga mana hannu.
Bari mu leƙa sashe na gaba inda mukan ɗauko labaran nan na nishaɗi. Zainab, me kika ɗauko mana a wannan mako?
Shahararren marubuciyar nan wacce ta yi fice a ɓangaren rubutun littattafan Hausa kuma ta shahara wajen iya rubuta littattafan soyayya a lokacin baya, wacce aka fi sani da Fauziya D. Sulaiman, ta karkata akalarta zuwa rubutun fina-finai, inda a wannan karan ta zo da wani salo domin faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, inda ta saki fim ɗinta wanda yake motsa zukata da kuma ban tausayi da halin ko in kula gami da Allah wadai. Kai Kaji Gwana mai shirin fim ɗin Garwashi. Shiri mai dogon zango da aka gina labarinsa akan rayuwar zawarci yayin da wata mace ta rasa mijinta sakamakon haɗarin mota, ta shiga halin ƙaƙanikayi a cikin rayuwarta. Sabuwar jaruma wacce fuskarta ta fara haskawa a cikin fina-finai kamar su Labari Na, wato jaruma na Firdausi, ita ta fito a matsayin Asma'u a cikin shirin Garwashi, inda iyayen miji suka saka ta gaba akan abin da mijinta ya mutu ya bari da kuma tursasa ta sai ta auri kanin mijinta wanda ya shahara wajen shaye-shaye, tijara da kuma rashin girmama iyaye. Wai shi za ta aura saboda son zuciya da kuma kawai su ci gaba da mallake abin da aka bari na gado da kuma 'ya'ya mata biyu da ya bari. Asma'u ta gamu da miji wanda ba shi da kyautatawa, balantana na 'ya'yansu, ga kuma tsana da take fuskanta ga matan uba, ga kuma ƙawarta ta saka ta gaba don kishi kar ta auri abokin mijinta wanda abokai ne kafin ya mutu. Shirin ya ƙunshi sababbi da kuma tsofaffin jarumai. Shirin ya yi dace da mai ba da umarni nan, wato Yasin Awwal, wanda har yanzu ludayinsa yake kan dawo. Daukar nauyi kuma Umar UK da kuma fitacciyar marubuciya wato Fauziya D. Suleiman, inda kuma ta tsaya tsaf ta rubuta labarin shirin da kanta. Kaji masu abu da abinsu. Shirin mai dogon zango ya yi dace da abubuwa kamar haka. Wajen fitar jarumai shirin ya yi dace, gina labari kuwa ba a magana, ga kuma hoto mai kyau, sauti ba kama kafar yaro, location ma dai sai dai son barka. To dama barewa ta yi gudu ɗanta ya rarrafe, wani ma ya rawa bare ɗan makaɗi. A gaida Fauziya Bello Q4Q, marubuciya kuma mai taimakon al'umma a ko da yaushe. Sai wani makon, mun gode.
To, godiya muke Zainab Baba Aliyu da wannan labari da wannan fim ɗin da yake karaɗe ko ina, kuma a daidai wannan lokacin ake kallon su. Idan baka kalla wannan shirin ba, wannan fim ɗin gaskiya kamata a ci a gurguje ka je ka nemi fim ɗin ka kalla, saboda akwai darussa da dama.
Dama Arewa tana nuna wa ai garwashi.
Exactly, garwashi. Kuma kaga gaskiya na ji daɗin labarin inda ta ɗauki labarin. Ka san mafi akasari akwai labaran da ake ta yi kamar a Kannywood da su Najeriya film ba yawan taɓo irin rayukan mata zaurawa ba. To wannan gaskiya ta yi, ta zauna ta yi tunani na wannan, saboda gaskiya akwai life da suke facing, ana stereotyping ɗinsu ne ko daga gidansu da suka bari, wannan gidan suka bari ba aka je aka
Stereotyping. Kin san ko lokaci kuna yin turanci na zaki an mun gama zaki dan dawo, amma mu ci gaba da bayani
da stereotyping. Irin su abubuwan da ake nuna musu, irin life aure kaje kai, you don't even know what happened da ta bar auren nan, so you can't just be blaming her for no reason.
You don't even know what happened shi ma da suka rabu da matan nan, shi ma you can't just blame him, saboda wani lokaci zai iya laifinta ne ko laifin shi ne, ba a yanke hukunci.
Gaskiya ba a yi kan ƙwarai da gaske. Masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba. TY Shaba dai a shirye yake. Tima, ina ganin wannan glasses ɗin naka zaka bar mun bayan wannan shirin, amma kafin nan dai, masu kallo, idan kun shirya, bara mu kasance tare da TY Shaba a cikin shirin nan na Dandalin Taurari.
Haka muka saba a kullum, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke leƙawa cikin duniyar nishaɗi, musamman masana'antar shirin fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun mutane, musamman masu ba da umarni, masu shiryawa, jarumai maza da mata, mawaƙa da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakunci fitaccen mai ba da umarni kuma fitaccen masanin sarrafa kyamara da hoto, wato cinematographer, Wanda ya yi tattaki tun daga birnin garin Jos, amma fa yanzu mazaunin jihar Kano ne, kuma yana gudanar da harkokin sana, aikace-aikace da rayuwa duka a faɗin jihar Kano. Kada in cika ku da surutu, shirin zai gabatar mana da ainihin wato Umar Jos. Umar, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Na amsa.
Welcome to the show.
Thank you, sir.
Ka san ka zauna akan kujera.
Eh, gaskiya ne.
Kujera mai zafi, kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Gaskiya ne.
Congratulations for that.
Thank you, sir.
Kuma dole dan baka hannu. Umar.
Yes, sir.
Tun da cewa yau ne rana ta farko da ka fara shigowa cikin shirin, yana da kyau masu kallon mu a faɗin duniya su san wane ne Umar cikin daƙiƙa 30.
No. Haka. To, Umar wato wani matashi ne wanda ya tsinci kansa a cikin wannan sana'a ta shirya fina-finai, which is before in fara shirya fina-finai na ɗanyi aiki da wasu gidajen talabijin. Sa'an nan har na zo na tsinci kaina kuma cikin masana'antar fim. Shine sanadiyar kusan ƙarfin dawowa na Kano.
Kamar idan muka waiwayi ɓangaren karatu, daga ina aka fara, ina kuma aka tsaya?
Na fara daga film college before in samu idea na maganan fim tukunna. Dalilin da ya sa na ɗanyi aiki ma da wasu gidajen TV kenan. Sa'annan kuma daga baya, bayan samun idea game da shi wato harkar fim, na joining National Film Institute wato da ke garin Jos, yes, NFI.
Da ke garin Jos kenan?
So bayan na kammala shine na ɗan fara jarabtawa a nan Jos kenan. Dan ɗaya biyu haka na yi wani fim mai suna Saifullah. So na kuma dawo garin Kano da zama.
Aka ɗora.
Aka zo aka ɗora.
To, idan muka ce dai rayuwar gabaki ɗaya, an haife ka a Jos ɗin ne, firamare ma secondary duka a garin Jos, sauran duk matakan rayuwa duk a Jos ka yi shi, har da fara ayyukanka da ka fara na gidajen TV da sauransu kafin a garzo cikin jihar Kano.
Jos, Duka a Jos, yes. Ƙwarai da Allah.
Me yasa, duba da irin wannan basira da kake da shi a harkar fina-finai, a maimakon ana kiran Jos gari ne na masana harkar fina-finai, sai dai kawai liɗifin abin ne baya Jos, wataƙila yake Kano. Me yasa ba za a ce ka tsaya da kai da irinka irinka kun gina harkar ainihin wato sinima ga baki ɗayanta a garin Jos, kuma sai ka bar Jos ɗin ka dawo jihar Kano? Me ya dawo da kai jihar Kano, Umar?
Wato mun ɗan tsinci kanmu bisa ga ɗan wasu faɗi tashi na crisis da aka yi a Jos, which is farko akwai shago na a can, wani babban supermarket ne wanda yake nan kusa da masallacin Juma'a.
Gaskiya ne.
Waje ne da na fara rasa shi, ba dai ƙonawa aka yi ba, amma bisa ga crisis ya ja kusan komai ya kwanta, ba abin da yake moving a wajen.
Ayyo. Na gane, na gane.
So bayan nan kuma na zo na jarabta ɗan wasu dai kasuwanci haka wanda duk suka ƙi karɓuwa. So in ka duba Kano wata center ce wanda ina ganin ko toka ka kasa, insha Allah za ka siya.
Na an ce center of commerce.
Yawwa.
Taken ta kenan.
To, sai na yi tunanin dawowa Kano, which is akwai abokina ana ce mishi Auwalu Gadon Kaya. Shi ya fara jawo ni akan zo mu ɗan yi wasu fina-finai haka, wanda har mun yi wasu aka sayar da wasu, DSTV suka siya wa Ami daga wajen Aminu Saira. Daga nan kuma babu ma dai plan ɗin zama gaskiya. So Koma, yes, to kuma cikin yardar Ubangiji wannan ya ɗan zo ya ce za a ɗan yi kaza, wannan ya zo ya ce za a yi kaza, a ɗan tafi a dawo.
An zo dai a yi wasu aikace-aikace a koma ne. Haka dai, sai aka ga
Yawwa. To akwai abokina kuma ana ce masa Fuad.
Fuad.
Shi ma he's an editor, very good one.
Na san Fuad.
So mun ɗan yi harkoki haka da shi, which is har muka zauna gida ɗaya, office ɗaya, tare muke duk wasu mu'amalayya, which is yanzu ko da gefen da duniya ta fi fahimta ta, gefen advertisement.
Sosai kuwa.
In yau ko aiki na ɗauka an ba Fuad ne tace shi ba, to ba na gane.
Sai ka ga abin bai yi ba.
Yes.
Saboda lokacin namu, ban sani ba, how long have you been in the industry? Daga Jos ɗin zuwa Kano yanzu an samu shekara kamar nawa?
Industry, or as in entertainment industry, is more than 20 years.
Ah, kai Ka ce prof ne.
More than 20 years. Yeah.
Da prof ne. Ah, to ko karatun jami'a ne ka fara? Ya ce ka zama prof.
Yes.
To yanzu ban sani ba, a cikin waɗannan shekarun wanne irin aikace-aikace za ka yi? Saboda na tabbatar da cewar bayan aikace-aikace na fim, kana aikace-aikace na jingles, TVC promotions, kana yin series da sauran abubuwa.
Of course.
Waɗanne irin ayyuka kai wanda zai zama wato masu kallon mu za su gane cewar Wannan aikin da na taba gani a wani wuri, ashe ga mai wanda ya ba da umarninsa ko ya sarrafa kyamara.
Haka. So ka san an ce so so ne, amma wai son kai yafi.
Gaskiya ne.
Babu wani aiki da nake proudin da shi wanda ya wuce na wani kaina, amma kuma har yanzu duniya bata shaida shi ba. Saboda anytime soon dai muke sa rai da zai fito. Amma dai akwai fim ɗin da duniya ta san shi kuma kowa ya san, kusan za a ce duk wani Bahaushe Na kallon fim ya san shi.
Ya san shi. Har da wanda ba Bahaushe ba. Dan na san fim ɗin da kake saka faɗa. Gaskiya ne.
Wato Manyan Mata.
Eh, na sani ai. Wannan ko ba Bahaushe ba ma ya san shi saboda ana kallon shi gaskiya.
Manyan Mata daga kamfanin Abnur Entertainment, which is na zaune wata rana I receive a call from Gambo. Ya haɗa ni da shi Abdul Ahmad, kuma muka je muka zauna aka yi aikin tare da Aminu S. Bono, which is ya signing contract as assistant director. So I'm the director. Sai na ga, ka san wani lokaci akwai abin da za ka yi wanda ka balancing komai. Sai na ga, okay, he can be a second director. Saboda kar ya feeling downgrade.
Eh, gaskiya ne.
Ce to let's mu je two directors. I'm a first director, he can be the second director. Ni na casting din shi as the second director. Allah ya gafarta masa. Kuma mun yi aiki, ba ni da wani matsala cikin yardar Ubangiji. All the jaruman da muka yi aiki da su and with my crew, ba ni da wani matsala. Kawai dai na yi ƙoƙarin duk wani abin da za mu yi daga kan technical, idan akwai wayanda na koma technical language ma, which is a lot of crew da muka yi aiki da su, sun a faɗan da suka yi sun ji daɗi bisa ga akwai yaran da ba su ma san shi ba.
Eh, sai a lokacin.
Technical, Sai a lokacin suke sani.
gaskiya ne.
Which is akwai wayanda har sun dawo ma sun joining nan office ina, time to time suna zuwa muna ɗan yin training, saboda ni kamfani na ba wai ya tace ya tsaya kan maganan fim ba ne. That is why most of the people, they normally used to ask me, Umar dan Kannywood, na kan ce no, ni ba dan Kannywood.
A dan Kannywood ne wannan. Ko Yahudancin ne motsa? Ka san wani lokaci in kai sai ka ji an ce Yahudanci ya motsa. To ban sani ba ko Yahudanci.
Ka san mu yan Jos muna da kishin Jos ɗin nan.
Eh, haka.
So dalilin da yasa sunan ma yake fita akan Umar din kenan.
Eh, Umar Jos.
Umar Jos.
Umar Kannywood. To ai Kannywood ina ganin kamar wani jigo ne da ya haɗa duk wani fim da ake yin shi da yaren Hausa. Kawai wannan fim ɗin ya zama fim ɗin Kannywood, ko daga Jos ya zo ko daga Kaduna zo. Ban sani ba ko wataƙila Kani ɗin da take ta fara da wasu haruffa na jihar Kano, wataƙila shi ya sa.
Eh, kuma fahimtar mutane, daga fahimta, saboda akwai abin da na taba gani, which is akwai wani director da aka taba yin magana za a haɗa mu aiki da shi, amma bisa ga Kannywood ɗin da aka danganta shi da shi, sai aka ce a'a, ai aikin ba na Kannywood ba ne, which is he can do even better than abin da ake tunani.
Gaskiya
Ka gane? Kusan kuma like you said, shi kansa fim daga ina aka fara shi a Nigeria? Home movie dai daga Northern Nigeria aka fara shi before even the Nollywood su ɗauka.
Daga Northern Nigeria ne. Sosai kuwa. Sosai kuwa, haka.
Kuma daga Jos aka fara yin home movie. Misali, duk da dai na san cewa we have a lot of differences between Jos da Kano. Akwai fina-finan Jos da in na kalla, maganan gaskiya, ku yi haƙuri 'yan Jos, nakan ji kunya gaskiya a yanzu.
Bari kafin kunya ka ƙara jin wata kunya, bari dan baka kaɗan sha ruwa.
To shi kenan, thank you.
Ka huta, mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai dora.
To, alhamdulillah.
Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci. A jama'a, ku dakace mu. Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne ke zo muku a daidai wannan lokacin da muke tattaunawa da fitaccen mai ba da umarni kuma cinematographer, wato Umar Jos. Shirin zai dora. Umar, A kwanakin baya na ɗan ziyarci ofis ɗinka akai-akai.
Na'am. Haka.
Kuma akwai wasu ayyuka, irin ayyukan da kace kai wanda ba su fita ba, na gaggaga wasu ka nuna min na gani.
Of course.
Amma wani abu da irin nake da tambaya a kansa kuma ban tambaye ka ba, amma yanzu zan yi tambayar saboda na sharing ɗin abin da masu kallon mu.
Gaskiya.
Na ga fim kamar guda biyu ko uku, fim ne na Hausa wanda ya haɗa matasa a ciki, kuma fim very interesting. Amma sai na ga title names ɗin films ɗinka ana fitar da su kuma da Turanci maimakon da Hausa.
Hausa.
Me yasa fim ɗin Hausa sai kuma ka mai title amma na Turanci?
To, ba zan ce Hausa tana mun Tana mun tan I don't know how to call it, but Hausa ba dabo ba da gaske. Ka gane? So kamar yanzu a cikin fina-finan guda biyu muna da Raising Kid.
Yawwa, to ka gani ko kaji.
Yes.
Fim din Turanci ne?
A Hausa eto.
Na turan Hausa ne, fim din Hausa ne.
Ingausa. So akwai yanzu sunan ya koma Raino.
Yawwa.
Ya koma Raino, amma both of the names za su zama suna tare.
Eh, kamar yadda a Hausa ma ina ganin in an rubuta sunan da Hausa daga karkashi sai kaga dan ƙarami an fassara shi kuma da Turanci.
Yes.
Na'am.
So dukansu suna tare saboda fim ne wanda yake da tarin mutane daban-daban, tunda a fim din akwai Koreans, akwai Indians, akwai Chinese, akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai Larabawa, which is I don't know ko mun taɓa yin wani aiki haka, but
Duka na gani haka. Ban taba gani ba kamar dai haka.
Yawa, so I think it's like we are trying to kaman reaching wani bridge ne wanda maybe mutane, maybe by the time da film din ya fita, they will understand abin da ake so a promoting.
Nakan samu wasu 'yan korafe-korafe, musamman kasan ita masana'antar shirya fina-finai faɗi gare ta, kuma ba ta rabuwa da gutsiri tsoma a ko da yaushe. Akan ce ka kware, ka iya, amma ban san dalilin da in ka fara wasu aiki da mutane ba, sai ka ga watakila ba a kai ƙarshen aikin ba ko an yi wani ɓangare na aikin, sai a ga kuma ka yi dropping ɗin aikin, ka daina yi. Wasu sukan ce Yahudancin ne ko kakale-kakale ne ko yake yawa ko kuma menene menene yake jawo ka ɗauko aiki ka ci gaba da mutane, sai kuma daga baya sai muga kamar Umar kuma baya cikin wannan al'amari?
A cikin yawancin ayyuka na kusan babu wani jarumi da yake farawa bai gama ba. Sai dai kawai abu guda ɗaya da I have to say this, muna lacking capital. Akwai abin da nake so na reaching a fim. Yanzu misali kamar wancan Raising Kid din, fim ne da aka shekara 3 ana yin shi. Ba wai a shekara 3 ba wai an tsaya ba ne, a shekara 3 ana yi. Kawai idan na tashi, kowane gida 17 ne, gida 17 kowanne yana da storin shi. So duk gidan da aka ɗauko an gama shi sai a ajiye. Okay, I can go and relax in huta.
Sai wani lokaci a shiga wani gidan.
Na san cewa ban da discontinuity, sai in shiga wani gidan.
Na gane.
Which is kuma ya tara jarumai, su Yakubu Sani Danja, waye, everybody da yake Kannywood din suna cikin fim ɗin, mazan su da matan su, har da wayanda ma ake tunanin ma ba za ma sun ma daina fim, duk za a iya ganin su a ciki.
Yana cikin fim ɗin, gaskiya ne.
Sannan ga upcoming artists. Fim ne wanda about na yi lissafi casting da suke fim din
So Umar, in a nutshell, kamar kana so ka nuna min cewar duba da ilimin da kake da shi na harkar fina-finai da kwarewa, kana son idan za ka yi aiki ya zama na duk abin da wannan aikin yake da buƙata an samar maka da shi.
An ba shi. Yes.
Wato rashin samar maka da irin waɗannan abubuwan shine yake sa Delay, ko kuma a ga cewar kai ni tunda ba za a yi min abu kaza ba aikin nan, ba na so in sayarwa da duniya abin da za a ga cewar bai yi ba, don haka ni na haƙura.
delay.
Ina zaton haka ne.
Amma ba haƙuran ba. Every day kusan yanzu Living Dead, the other one, sorry.
To kaji Living Dead, wani fim kuma na Hausa ne shi ba.
Yes, so is an gama shi complete, editing kawai ake yi. So Raising Kid mun gama shi kusan complete, an gama shi ma zan ce, editing ake yi. So shi wancan in ka duba kamar yadda na faɗa, Raising Kid fim ne wanda yake ɗauke da kusan mutum 400 a fim ɗaya. So in ka duba as a upcoming producer, at the same time I'm the producer, I'm the director, and sometimes I normally used to in karɓi kamera a hannun DOP aikin.
Eh, saboda ai kwararre ne kai a ɓangaren ta.
Yes. Bayan haka kuma akwai abubuwan da dole ma sai ka tashi ka yi da kanka sannan ma ka sami biyan buƙata.
Gaskiya ne.
Kuma idan na gama aiki ina da editors yanzu a office. I think you witnessed that. Ka zo ka gani.
Gaskiya ne, sosai kuwa.
Amma idan na ɗauko aikin sai na zo na zauna da kaina na yanka, saboda akwai abin da bana son in missing.
Gaskiya ne.
Wani lokaci na kan bari a yanka in yi polishing.
Kana da test ne kawai.
Yes. So
Ban sani ba, kusan a duk sanda aka ganka sai a ga kusan waɗanda suke kewaye da kai, ba a ganin mate ɗinka ko waɗanda suka girme ka, sai 'yan matasa matasa masu tasowa. Me yasa kai preferring ɗin jawo irin waɗannan matasa kusa da kai kuma yin aiki tare da su? Me hikimar haka?
That is Sunan kamfanin for over 10 years, Young Direction Entertainment. So mun samu wannan mataki from Jos, after Jos Crisis 2008, na creating wani baby organization, which is I almost train more than 500 artists between model, dancers, musicians and actors.
Na yi wannan, which is yes, har Plateau State Government ta bani amusement park a nan muke rehearsals every weekend, which is just try by trying to promote peace, a haɗa kan matasa, saboda idan matasa kansu bai haɗu ba, to komai zai iya wargajewa.
Kowane ɓangare dai na entertainment industry kenan. Masha Allah. Na gane.
So that is where daga inda na samu wannan kaman tafiyar kenan. Amma sometimes I love to, it's not mean that I love to control people, but yanzu misali ina aiki da kai, a ce kana office ina, as the way yanda zan daka ma yaro tsawa in gaya masa magana ko in faɗa abin da raina yake so, it won't work with you.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane? To shi yasa kuma in ka duba yaran ba wai abokanan ya ba ne, just like a'a, aiki suke koya.
Eh, abokan aiki ne.
Ya, abokanan aiki.
Kana da sha'awar grooming ɗinsu su zama wani abu a gaba.
Yes.
Ba mamaki kana tunanin in sun zama wani abu gobe kai ma su taimake ka ko?
Ah, no.
Shi ma haka ne mana. Ba sani ba.
Gaskiya ne.
Umar, duba da harkar fim, ka sani na sani, za ka ga abubuwa sun ja baya, sun taɓarɓare, babu tartibiyar hanyar sai da fina-finai, kuma fim yana da buƙatar a zuba masa kuɗi, kuma an sauya akala daga feature length da ake yi, an dawo series series, YouTube, wane ne wane ne. Do a yanzu akwai wasu 'yan opportunities da suka fara bullowa na haɓaka harkar fim ɗin.
Bullowa.
Ya kake ganin sana'ar fim nan da shekara 5 zuwa 10, ya za ta zama a tunaninka?
To, sorry to say that idan da a ce mutanen da suke arewacin Najeriya sun san kuɗin da yake cikin fim, da yawa wasu ba za su zuba kuɗinsu a kasuwanni ba, za su iya zuba a fim.
Gaskiya ne. Haka.
So matsalar da muke samu shine, kuma a kodayaushe muke ganin kamar ba za mu iya reaching wani target ba, shine na farko mu kanmu producers ɗin muna da matsala. Na biyu, a masana'antar ba mu gama tace kanmu mun fahimci juna ga baki ɗaya ba. Na uku, muna lacking kayan aiki in the north Na zamani wanda za su tafiyar da harkar yadda ya kamata.
Na zamani.
Bayan wannan, muna buƙatan kamar yanzu yadda na yi volunteer, misali nakan training mutane a office dina, akwai waɗanda suke koyan scripting, akwai yanzu wata yarinya in ta rubuta ma script, you will be very za ka ɗauka ta daɗe tana yi. So ina koyar da scripting, editing, waye da sauransu, har I give some opportunities, like kamar yanzu when you come last, akwai wajen ana hoto, akwai wani waje ana studio.
Eh, duk na gani sosai Kamfani sosai.
Yes, it's not mean that way wa'annan places din ina benefiting from places. A'a, I'm just trying to create a job for wa'annan matasan ne.
Eh, gaskiya ne.
Akwai site ɗin da tunda aka ma creating wajen for more than 3 to 4 months, har yanzu ni nake ba su ma kuɗin, ba wana ma sanin me suka yi a wajen.
Wurin tafiyar da abun.
Amma dai hankali na ya kwanta, na san cewa suna da abin yi. So maganan gaskiya, idan za mu sami I don't know, like kaman ɗaurin gindi misali kenan. Kuma I know akwai wanda suna son su yin amma suna kyamatar sana'ar, wasu kuma suna ganin Yawwa, so many things like that.
Ko ba su yarda da cewa sana'a ba ce ba ma.
Amma maganan gaskiya, sana'a ce wacce za ta iya riƙe ka, za ta riƙe ɗanka, za ta riƙe jikanka, za ta riƙe tattaɓa kunnenka.
In dai sana'ar ta samu abu da take da buƙata wurin gudanar da ita, za ta haɓaka, ta kwatanta kanta, ta yi gogayya da sauran industry na duniya, kake gani in the next 5 to 10 years?
Take buƙata. Insha Allah.
To akwai lokaci ya riga ya ƙure and I have a lot of things to ask, amma ka gaya mun challenges guda ɗaya wanda akalla kusan ba kai kaɗai ba, duk yawancin wanda yake masana'antar yana facing ɗin wannan challenges ɗin. Sannan ka gaya mu wata nasara ƙwaya ɗaya da zaka ci zuwa yanzu ka cimma, in so sai mu karkare shirin.
Haka. To challenges gaskiya ba ni da wani challenges, saboda na yi ƙoƙarin ajiye kaina a wani waje wanda, like you said, mutanen da zaka ga sun zagaye ni ko suna tare da ni, iya mutanen da na yadda da su zan yi mu'amala da su ne kawai. Ba na shiga in je office ɗin can ko can meeting da waya da sauran. Ah, no, I don't do that. And second, abin da zan ce ya bani ƙalubale shine nakan maganan kayan aiki. Akwai time ɗin da in zan yi aiki, ba ni da kuɗin da zan iya siyan kayan aikin gaskiya, amma akwai abin da na san cewa kaza shi kaɗai zan iya amfani da shi ya bani kaza, amma kuma babu shi a Kano, ko in ce babu shi a North.
Eh, sai ka ɗauko daga Lagos.
Yes.
Kwanan nan haka muka yi.
Yes.
Da yawancin kayan aiki kaso 70 sai da muka ɗauko su daga Lagos.
Ɗauko su daga To wannan shine babban ƙalubale.
Gaskiya ne.
To a Yayi ko?
Lokaci na ya riga ya kare. Umar, ana ta kasan shi lokaci baya jira.
Gaskiya ne.
Lokaci ina ganin za mu yi ƙoƙarin mu samu wani lokaci mu dawo mu dora, saboda akwai abubuwa da dama da nake so mu tattauna wanda ya danganci harkokin fina-finai da kuma harkokin tallace-tallace da kuma harkokin ma grooming din matasa su zama wani abu a cikin industry.
Wani lokaci, gaskiya ne. Insha Allah.
Umar, ai sallama da masu kallon mu, ina godiya.
To masu kallon mu, mun gode, sai mun kasance a wani jikon Allah yadda.
To jama'a, duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe. A madadin bakon nawa Umar Jos da muka tattauna da shi zuwa tsawon wannan lokaci, a madadin kuma dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gadadas a kullum, ya lawan ke shiryawa, Mr. KD ke ba da umarni, Tewa Sha ke gabatar da ke cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari.
Taurari.
Jama'a, mu zama lafiya.
To barkanmu da shigowa dandalin nishadi, dandalin da muke shigo muku da mawaka don su baje kolin su, su baje hajar su, su nishadantar da mu tare da ku baki ɗaya. A yau mun karɓi bakuncin Suraj El Kahut, wanda za mu samu yar tattaunawa da shi kafin daga bisani ya baje mana kolin sa da waƙoƙin da ya yo mana guzurinsa. Da fatan za ku kasance tare da mu. Suraj, barka da shigowa.
Barka da aiki.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Muna farin ciki ƙwarai da gaske da muka same ka a dandalin nishadi a yau.
Ni ma ina farin ciki da kasancewa da wannan gida mai albarka.
Na'am, muna godiya ƙwarai da gaske. Wato daga gani ba ma sai ka ce komai ba, na san an samu tsawon lokaci ana taɓa harkar waƙa. An samu lokaci mai tsayi, sai in ce wa ni wasu irin waƙoƙi ka fi karkata a kai?
Gaskiya ne.
Ka san waƙa daban-daban ce, akwai fanni kala-kala, wani fanni ka fi karkata a kai?
So alhamdulillah, gaskiya ne an yi gwagwarmaya domin an daɗe ana waƙa, tun ana recording nake waƙa. Akalla na tape ba.
Irin
Lokacin ka zo ka yi waƙa, aka yi maka kiɗa, za ka zo ka nemi mawaƙiyar da za ku yi waƙa, ba irin yanzu da ya zama zamani ba. Sai ta haddace ka haddace, don gudun kar a zo wajen recording ya zamanto an yi kuskure.
Au, haddacewa ma kenan za a zauna, ba kamar yanzu ba, kaga yana a rubuce, ko an yi kuskure akwai za a yanke.
Sai ta haddace tun Yawwa, yanzu tana ɗorawa, in bai ba za a ce gyara a cikin minti 5, yanzu za ta gama waƙa, eh.
Tabbas za a gyara sosai ma.
Amma da in muka zo muka rubuta waƙa, muka zo aka yi mana kiɗa, sai mu kai sati ko sama da haka ma muna bibiyan mawaƙiyar ta sai ta haddace.
Gaba ɗaya.
Eh, baitukanta sai ta haddace, mun haddace namu. Idan aka zo kiɗan za a saka shi ne sai a danna recording. Ni ina ɗorawa, in za ta ɗora sai in nuna mata, sai ta ɗora. To idan ta yi kuskure sai an dawo baya.
Sai an sake komai da komai gaba ɗaya.
Eh, sai an sake komai da komai.
Na'am.
So tun wannan lokacin gaskiya nake
Za a kai tsawon shekara nawa? Saboda daga jin irin wannan lokacin ka san an ɗau tsawon lokaci sosai.
Gaskiya tun wajen 98 to 99.
Wai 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 wai, tun kana ɗan saurayi?
To koma dai ya nake dai.
Ko ɗan yaro. Ɗan saurayi ko da yake dai wanda yake irin wannan tape na waƙa a wannan lokacin ya wuce yaro gaskiya.
To ai har yanzu, A yaro yara ne mu.
Sai dai ana teenage stage zan ce ko?
A'a, yara ne tun da lokacin muna secondary school. Kin ga ko yara ne, saboda a lokacin abin ne kawai yake burge mu. Muna da wani dan cikin abokananmu, wani dan group muka hada a lokacin, muka fara irin waƙoƙin Ingausa ɗin wanda ake haɗa Turanci da Hausa. So daga nan kuma sai ni sha'awar abin, ko da yake ni ba sha'awa bace gaskiya ta shigar da ni harkar waƙa. Ba zan manta ba, akwai kanwata da za a yi biki ne, ta bibiyan mawaƙan da muke gaisawa da su a studio akan su yi mun waƙar biki Na aure.
Na aure.
Kawai wannan sai iya yaudaran wancan, sai yaudaran, sai ga to me a ciki, tunda har zan iya zuwa ne waccan waƙar ta Ingausa, to in rubuta waƙar bikin mana.
Kai ma ka ɗora ka gani, tabbas.
Yawwa, to kawai na rubuta waƙar biki kamar wasa. Na nemi, Allah ya, ba zan manta ba, Fati Nijar. Lokacin na ce mata so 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 gashi, ta ce mun baka da matsala. Na zo muka yi wannan waƙar kamar wasa. Waƙar a lokacin ta zama ta karɓu, har wasu daga cikin, ba zan kama suna ba, mawaƙan da suka yi shura suka rinka ɗaukar waƙar suna juya ta a matakin waƙar biki.
Karɓu, amfani da ita. Kaga to sai in ce inda indan da mawakan suka yi maka yayi amfani sosai.
Yawwa, sai ya zama min amfani. So sai na zo a lokacin na farko ban samu supporting a gida na in yi waƙa ba. Karatun aka fi buƙata.
Saboda kaga an hada ga makaranta ga karatun gaba ɗaya.
Shi mahaifinmu a lokacin, Allah ya ji kanshi, karatun yake so na yi.
Amin.
So sai na nuna mishi ni waƙa kawai dai ina son ta ne. Wanda a lokacin nake ɗan taɓa ta sama sama a hankali ana karatu.
Amma kuma hakan bai sa karatun ya samu tangarɗa ba? An haɗa gaba ɗaya da waƙar da karatun?
Eh, a lokacin waƙar, kin san a lokacin kuɗin ma da zaka samu ka zo kai waƙar aiki ne.
Aiki ne.
Saboda a lokacin time ne ake ɗauka. In ka zo za ka fara waƙa, za a danna ma a ce ka fara ƙarfe 10, sai a ce to duk awa ɗaya kaza ne.
Iya lokacin da ka ɗiba, iya kuɗinka.
Yawwa, iya lokacin da kai Yawwa, to kuma lokacin samun kuɗi yana da wahala.
Tabbas, tun da karatu ake yi.
Sai kai wata 2, wata 3 kana tara 10, 20, 30 haka ba za ka, to kin ga waƙar ba a koyaushe za ka rinka yin ta ba.
Gaskiya, ƙwarai da gaskiya. Shi tattaunawar mu tana nema ta zo ƙarshe, duk da akwai abubuwan faɗa da dama. Wace shawara za ka ba wa mawaƙa matasa masu tasowa?
Gaskiya ne. To gaskiya ita waƙa, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, wata hanya ce da ake tura saƙo inda kai baka isa ka je ba. Saboda yanzu rayuwar ta canza, malamai su suke ƙoƙari gurin faɗakarwa.
Haka ne.
Sukan faɗakar da mu, kana sauraron rediyo ko kana zuwa majalisai na karatu. So abu na biyu da ake saurara shine waƙa.
Haka ne.
To inda za ka yi waƙa, ka kiyaye lafazanka, ka san me za ka faɗa. Sannan idan kana sabon mawaƙi ka zo kai aka ma kiɗa za ka ɗora waƙa, so ka nemi wanda ka san ya girme ka. Shin kalaman da na faɗa babu abin da zai bata mana tarbiyyar yara?
Ka samu mentorship.
Yawwa, so idan za ka kula da wannan abubuwan, to insha Allah za ka yi waƙa ba tare da an tsangwame ka ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske Suraj Kahut.
Insha Allah, ni ma ina godiya.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai a baje mana hajar waƙa.
Insha Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu da Suraj Kahut. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo zai baje mana kolin sa inda za mu nishaɗantu da mu da ku baki ɗaya. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Mawaƙin Suraj El Kahut ya shirya tsaf, da fatan kuma kuna zaune cikin shiri. Malam Suraj, da wace waƙa za a fara mana da farko?
Waƙar uwar gida.
Uwar gida.
Ƙwarai.
To uwar gida za a waƙe mana kenan.
To tunda ana wa wasu ma suna in ba a to shine yawwa.
Gaskiya aka ce ma menene ake cewa wani ma yayi rawa bare dan makiɗi.
Yayi rawa bare dan makiɗi ba.
Haka ne.
Gaskiya, gaskiya.
To uwar gida, da fatan kina kusa, wannan waƙar taki ce. Bismillah.
Masha Allah.
Ce na samu abar sona yar kirki, mai tunani da biyayya, sannan ga daɗin girki. Na yi zarra a fagen ƙauna, na samu maki. Ita ƙauna zaƙinta ya fi zaƙin alkaki. Masoyiya zo guna ni wasan ƙauna, ke na ba sirrina, sai ya da mai ƙauna na. Ko cikin mata kin fi 'yar gata, na bi taron mata babu mai mini gata. Sahiba an nuri na, farin ciki na, mai kishi na, ke na bai dukkan sirri na, kin zarce mata.
Gaskiya uwar gida ta sha waƙa, an waƙe ta ƙwarai da gaske. Ai wannan sai ka sa sauran matan gida su ma su ce sai an musu irin wannan waƙoƙin.
To Allah To ai sun cancanta ai.
Ka tunzura ka sa a tada hankalin gida.
Sun cancanta, in dai uwar gidan ce, ya cancanta a yi mata waƙa.
Gaskiya uwar gida, sai in ce yau mai gida a yi mishi abinci mai ɗan karen daɗi tukwicin wannan waƙar.
Sai dai a ƙara.
A ƙara ko?
Dangwana ce.
A to a ƙara.
Yawwa.
A yi mai daɗi sosai.
Yawwa, sai dai a ƙara.
To wace waƙa ce ta biyu?
To ta biyu waƙar soyayya ce.
Sai in ce wannan general ce ta kowa da kowa kenan.
Eh, waƙa ce General ta kowa da kowa.
Na ga kana tare da yar amshi.
Eh, da yake ba ni kaɗai ne ba, da mace na yi ta.
Salamu alaikum Zabiya. Ya sunan?
Sunana Salma.
Barkanki da shigowa.
Sannu.
To kafin a dora da wannan waƙa ta biyu, zan yi sallama da masu kallo, in yaso sai ka nannaɗe mana tabarmar shirin da wannan waƙa ta ta autar mata.
Insha Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin dukkanin shirye-shiryen da muka gabatar muku a ranar yau, da fatan kun kasance tare da mu, an ilimantu, an nishaɗantu baki ɗaya. Da wannan waƙa ta autar mata ta Suraj El Kahut za mu nannaɗe tabarmar shirin, da haka muke cewa muna wa kowa da kowa barka da Juma'a. Bismillah.
Na baki suna, baki amana, ni zana mai sheki a wutar mata.
Na karɓi sanka, na baka amana, ni zana mai sheka auta na maza.
Masoyiyata, na baki amana, ke ce jini hanta na jikina, don zuciyata ta bar yankuna, ke ce na baiwa dukan lamarina. Ta so ki zo mi soyayya, in ba bike zan shiga jinya, ki bani yardar ki autar mata.
Ƙaunar ka ta sanya rai ya faranta, na zo gare ka kai mini gata, in gane ga ka dole na furta, matsayinka a gona kai ne ɗan gata, ka fito gani kar kai shakka, mai kyan asali na zaɓe ka, a cikin maza kayo musu rata.
Cikar burina ke ce mai ɗakina, ina same kina cika burina.